Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar aikin gidana kashi na 5. Cikin kuka na take magana, gaskiya ne ba shi ne ya haife ku ba. Ubanku daban, amma yanzu zan baki labarin komai. Zama suka yi sannan inna ta fara bata labari. Iyayena duk sun mutu, a hannun kishiyar mamana na tashi, ita ke tura ni gun wata Dije mai tuwon 'yan gayu. Ina yi ma matar aiki, a nan na fara bin maza, duk da innar tawa ta sani amma ba ta hana ni. Sai dai ma ta ƙara ɗora ni akan hanya. Ana haka ciki ya bayyana a jikina. Da ta fuskanta sai ta kai ni aka zubar da shi. Bayan wasu kwanaki ta fara rashin lafiya har ta mutu. ‘Yan uwana suka ce ba za su ɗauke ni ba saboda kowa ya san halina. Suka siyar da gidanmu suka bani 5,000 wai shine rabona. Ni kuma na bar garin na dawo nan. Gun wata mai abinci a tasha. Ina taya ta aiki har na zama babba a gunta, komai ni nake ba da umarni. Ana haka na haɗu da babanku Tasi'u, yana kashe min kuɗi sosai, a haka na samu cikin wanki. Ya ce in zubar, da muka je asibiti aka ce zan iya mutuwa. Ni kuma na ƙi yarda, a haka har na haifi wanki. Bayan na yaye shi sai Tasi'u ya kuma dawo min. Na yarda da shi, bayan wasu watanni na kuma samun ciki. Yana ganin haka ya gudu, har yau ban ƙara sanin inda yake ba. A haka har na haife ki, ina ta rainonki har ni ma na zama wata a tasha na siyo gidan nan. Ana haka na ga malam, shi kuma daga wani gari yake zuwa nan kasuwanci. Tunda na gan shi na ce ina son shi, ya ƙi amincewa tunda ya sani. Sai na kai shi gun boka ya asirce shi har ya aure ni na mallake shi. Tun daga sannan bai ƙara zuwa garinsu ba. To kin ji yadda abin ya kasance. In ban da kuka ba abin da uwani take tana nadama, da ta san asalin labarinta to da ba yadda za a yi ta ɓata rayuwarta. Rayuwa mai daɗi, sai na ji wa abin sha'awa, har ta samu ciki suna tattalinsa kamar ɗanyen ƙwai a kan dutse. Haka su uwani suke rayuwa cikin ƙunci, yara har gidan suke leƙowa ganin su. Ga ciki ya bayyana a jikin uwani wanda ta san na OC ne kuma an ce yana da HIV. Ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Kuma yayanta shi ma ya dawo gida, ashe fashi yake aka harbe shi a hannu. Yana gida yana jinya har ya ɗan sami sauƙi. Shawara suka yi su sai da gidansu su bar garin, haka kuwa aka yi. Suka taho Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Suna zuwa garin ɓarayi suka sace kuɗinsu, uwani kuma ta yi tuntuɓe ta faɗi, jini ya ɓalle mata, haka suka sami wani ɗan kango suka zauna. Yusha'u yayan uwani shine ya taimaka ya samo musu ruwa ta gyara jikinta. Haka suka ci gaba da rayuwa a wannan kangon. Yusha'u ya fita dako su kuma su tafi bara. Yau ma sun taho bara suka ga wata mota da gudu suka zo gunta suna leƙawa don yin barawa za su gani. Su Affan ne da bebinsu namiji sun tsaya siyan lemo da ayaba. Zubewa uwani ta yi a gaban Affan tana neman yafiyarsa. Tashi uwani, ba komai, na yafe miki tun da daɗewa. Affan ne mai wannan maganar. Yafiyar na jiwa ta nema, ita ma ta yafe mata. Gaya musu halin da suke ciki suka yi, sun tausaya musu, inda Affan ya nemi kwatancen inda suke gobe zai zo. Gaya masa suka yi, ya ba su kuɗi suka yi masa godiya. Shegari Affan ya zo kangon da suke ya ɗauke su duka. Wani gida mai ɗaki biyu sai ƙaramin tsakar gida ya ba su kyauta. Godiya suke mai har da kukansu. Kuɗi ya ba su ya ce su yi sana'a. Washe gari uwan ta je asibiti aka yi mata gwaji. Allah ya taimaka ba ta da HIV. Murna har da kukanta. Abincin siyarwa suka fara da lemo kuma suna ciniki, shi kuma Yusha'u a ƙofar gida ya yi tireda yana sai da kayayyaki. Islamiyya suka samu dukansu suka koma har da Yusha'u ɗin. To alhamdulillah, duka-duka a nan labarin ya kawo ƙarshe. Kar ku manta idan wannan ne karon farko na zuwa channel ɗina ku danna min subscribe, like, ku yi sharing group group domin kowa shi ma ya riƙa samun wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adar mai gwanjo. Sai kun je ni nan gaba ɗauke da sabon labari. Na gode.